A ƙoƙarinsa na samar da roman dimokuraɗiyya ga al'ummarsa da kuma tallafa masu su zama masu dogaro da kawunansu, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, Yahaya Abubakar Yari, ya ƙarfafawa matasa maza da mata da kayayyakin sana'o'i daban-daban domin su zan masu dogaro da kawunansu. Kayan da aka raba dai sun haɗa da gadon asibiti guda 30 da babura guda 20 ga matasa, haka zalika da injinin markaɗe guda 30 da kuma teloli guda 50 ga mata marasa galihu. Sauran dai sun haɗa da keken guragu guda 20 da kuma na'urar cire kuɗi wato POS guda 20 da kuma jari na naira 50,000 ga kowanne. Yayin da yake miƙa kayayyakin, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, Abubakar Yahaya Yari, ya ce tallafin yana da nufin samar da roman dimokuraɗiyya da kuma taimaka ma jama'arsa su zan masu dogaro da kawunansu.
Yadda gwamna, gwamnatinka ta kammala ko'ina kuma ta yi occupying kowa, don haka kuma ko'ina sai arzikin gwamnatinka ya je da izinin Allah. Mutanen Mafara, Your Excellency, muna godiya ƙwarai da gaske gare ka. Yahaya bai isa yi wannan aiki ba idan ba da gudunmuwar da kake ba shi ba. Domin da ina iya yin wannan aiki, da na yi shi lokacin da nake special advisor.
Wasu daga cikin muhimman mutanen da suka halarci taron sun bayyana wannan muhimmin ƙoƙari na shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Talatan Mafara a matsayin abin alfahari wanda ya dace da ai koyi da shi daga sauran shugabanni a faɗin jihar nan.
Wannan tunani na shugaban ƙaramar hukuma ba ƙaramin tunani ba ne. Don haka ina kira ga ilahirin matasan ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara su ba wannan jagora cikakken haɗin kai da goyon baya ya ci gaba da samar da roman dimokuraɗiyya.
Waɗanda dai na amfana da tallafin sun bayyana godiyarsu ga shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Talatan Mafara, inda suka yi masa fatan alkhairi a rayuwarsa da kuma sauran dukkan lamuransa na siyasa. An dai zaƙulo waɗanda na amfana da wannan tallafi ne daga mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. Bello Sani Maradun, labarun NTA.
Kuma a ba su jari don su dogara da kansu.